Mai alfarma Sarkin Musulmi ya umarci al'umma su fara duba jinjirin watan Shawwal a ranar Asabar ɗin nan. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi alƙawarin samar da ƙarin kayan aikin tsaron ƙasar nan daidai da zamani. Biyo bayan fashewar wasu manyan butatan ɗanyen mai a ƙasar nan, an samu raguwar ɗanyen man da ake sarrafawa a ƙasar. A ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila sun umarci mazauna wasu yankunan kudancin Beirut su fice daga yankunan. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ya buƙaci al'ummar musulmi su fara duba jinjirin watan Shawwal na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijira a Asabar ɗin nan. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da fadar Sarkin Musulmin ta fitar a Juma'an nan, wadda ta samu sa hannun shugaban kwamitin da ke baiwa Sarkin Musulmi shawara kan harkokin addinin Musulunci, Farfesa Sambo Wali Junaidu. Ta ƙara da cewa idan sun gani su kai rahoto ga hakimi ko dagacin yankin su, wanda shi kuma zai isar da saƙon ga Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku. Ganin jinjirin watan Shawwal ne zai tabbatar da ƙarshen azumin Ramadana. A gudanar da sallar Idil Fitr a ranar 1 ga watan na Shawwal. Idan aka ga jinjirin watan a ranar Asabar, za a yi sallah karama a ranar Lahadi bayan yin azumi 29. Sai dai idan ba a gani ba, Sarkin Musulmin bisa al'ada zai sanar da cike azumi 30 kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, a tashi da sallah a ranar Litinin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaron jihar nan sun sanar da dakatar da gudanar da bukukuwan hawan sallah ƙarama. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudana a shalkwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Juma'an nan. Abokin aiki Mujahid Wada na da ci gaban rahoton.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce a matsayinsu na jami'an tsaro sun zauna tare da gwamnatin jihar Kano, inda suka ba su shawarar cewa yin hawan sallar zai kawo matsaloli na rashin tsaro da kuma rasa rayuka, shi yasa suka ɗauki matakin hana yin hawan sallar baki ɗaya.
Jami'an tsaro na jihar Kano, kamar yadda kuke ganin mu nan. To, mun tace bayanai na sirri da muka samu daga ɓangarori daban-daban. Mun kuma ba gwamnatin jihar Kano shawara, mun zauna da su mun yi shawara, mun ga cewa hawan sallah zai kawo matsaloli na rashin tsaro. Hawan sallah zai iya kawo a rasa rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. To, a wannan ne muka zo mu gaya muku, mu gaya mutanen jihar Kano baki ɗaya, babu hawan sallah, babu doba, babu kilisa. Ba za mu yadda ba mu ga doki yana yawo a cikin ɗaukakin dukkan jihar Kano.
Haka zalika Bakori ya shawarci iyaye da su jawo 'ya'yansu kunne don su kauce wa dukkanin wani abu da zai iya haddasa fitina, kuma duk wanda aka samu da makami zai fuskanci hukunci ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan muna gaya ma iyaye su ma 'ya'yansu magana su kiyaye abin da zai jawo tashin hankali da fitina. Sannan duk wanda za su je su yi ibada su ta sallar Idi, a shirye muke baki ɗaya nan mu ba kowa tsaro da kuma mu tsare dukiyoyinsu.
A ƙarshe Ibrahim Bakori ya ce dukkanin wanda ya yi wani abu da ya saɓa wa doka ba za su bar shi ba kowaye, domin a shirye hukumomin tsaron jihar suke a koda yaushe. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi alkawarin samar da ƙarin kayan aiki da ci gaba da inganta horon kuratan sojoji a cibiyar horar da sojoji da ke Zaroya da su dace da buƙatun zamani. A lokacin ziyarar, ministan ya bayyana gamsuwarsa da horon da kurata na kashi 88 ke samu, inda ya jaddada aniyar gwamnatin tarayya na bunƙasa kayan horo da samar da ingantattun makamai da kayan aiki ga dakarun sojoji.
Badaru ya yi alkawarin tuntuɓar gwamnatin jihar Kaduna domin kammala ginin makarantar sakandaren Chindit, ya kuma bayar da tabbacin samarwa da makarantun firamare ta Chindit kayan aiki domin inganta ilimin 'ya'yan sojojin da ke barikin. Baya ga haka, ministan ya amince da samar da rijiyoyin burtsatse a barikin domin shawo kan matsalar ƙarancin ruwa da ake fuskanta a Depot Zaria. A jawabinsa na maraba, kwamandan na Depot, Manjo Janar Ahmad Muhammad, ya gode wa ministan bisa wannan ziyara tare da babban hafsan sojin ƙasar, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, bisa basu goyon baya domin magance matsalolinsu. Ya kuma bayyana cewa za su ci gaba da samar da ƙwararrun sojoji masu kishin ƙasa da jajircewa. Ziyarar na daga cikin ƙoƙarin ministan na ganin an inganta cibiyoyin horon sojoji domin tabbatar da nagartar jami'an tsaro a Najeriya. An gudanar da wata addu'a ta musamman ga Najeriya a Juma'an nan a babban masallacin ƙasa da ke Abuja a matsayin wani ɓangare na murnar cikar shugaban ƙasa shekaru 73 da haihuwa. Fadar shugaban ƙasar ce ta sanar da haka a cikin sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya fitar. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya haɗu da al'ummar musulmi a masallacin domin addu'ar game da zagayowar ranar haihuwarsa wadda ta kasance a ranar Asabar ɗin nan. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya yi imanin cewa gabatar da addu'o'i a matsayin ƙasa ɗaya wani babban abu ne da zai taimaka wajen kai ƙasar ci gaba da kuma zaman lafiya. Tinubu ya kuma buƙaci ɗaukacin al'ummar musulmi su yi addu'o'i ga ƙasar a duk inda suke, ya kuma gode wa 'yan Najeriya bisa goyon bayan da suke yi na gwamnatinsa. Majalisar Wakilai ta tsallake karatu na biyu kan ƙudurin dokar da ke neman hana 'yan takarar shugaban ƙasa da gwamna masu shekaru sama da 60 da shiga takara. A zaman majalisar na ranar Alhamis, an amince da ƙudurin bayan gabatarwar da ɗan majalisar Honorable Ikweguno Ugochinyere, wanda ke neman a yi garan bawul ga wasu sassa na kundin tsarin mulki ƙasa na 1999. Rahotanni sun bayyana cewa idan ƙudurin ya tsallake karatu na uku kuma shugaban ƙasa ya sanya hannu a kai, zai canja tsarin cancantar tsayawa takara a ƙasar. Sai dai jam'iyyun PDP, CUPP da SDP sun yi Allah wadai da matakin da Majalisar Wakilan Najeriya ta ɗauka na ƙaƙaba iyakar shekaru ga masu neman mukaman shugaban ƙasa da na gwamnoni a ƙasar nan. To a nan dai an yi kira ga jama'a su guji yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba da ƙwace filayen jama'a tare da ba da filayen bogi. Sakataren kwamitin kota kwana na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare, Alhaji Hamid Sida Ali, ne ya yi kiran a yayin wani aikin toshe wata hanya da aka yi ba bisa ƙa'ida ba a garin Tiga da ke ƙaramar hukumar Bebeji. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na ɗauke da ƙarin bayani.
A ci gaba da zagayen da ma'aikatar ke yi a birni da karkara da nufin magance matsalolin gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba. A yau ma ma'aikatar ta ƙasa da tsare-tsare ta toshe aikin wata hanya da aka tsara yin titin saukar jirgi ba bisa ka'ida ba a garin Tiga da ke ƙaramar hukumar Bebeji. Alhaji Hamid Sida Ali ya yi mana ƙarin haske kan aikin.
Kamar yadda kuka sani, muna zagayawa lungu da saƙon jihar Kano domin ganin mun maganin a yin gine-gine ba tare da an samu sahalewar gwamnati ba. To yau alhamdulillah muna ƙaramar hukumar Bebeji a garin Tiga, wanda muka samu rahoto cewa wani ya zo yana ya yi yunƙurin yin wajen saukan jirgi ba tare da samun ƙa'idan gwamnati ba. Sannan kuma ya toshe wa mazauna wannan waje wanda suke da gonannakinsu da garuwansu kusa da wannan gona, ya toshe musu hanyar da za su je ga wa'annan wajajen nasu na yin abubuwan rayuwarsu. A bisa haka ne muka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka zo domin mu tabbatar kuma mu ɗauki matakin ganin cewa mun gyara. A bisa haka za mu sa alluna a wannan waje, kuma tuni mun sa a injinan a motocin da za su buɗa musu hanya saboda su ci gaba da harkokin rayuwarsu.
Wasu mazauna yankin da muka zanta da su sun bayyana yadda al'amarin ya kasance tare da yin godiya ga ma'aikatar da irin namijin ƙoƙarin da ta yi.
Tarihin wannan guri, mu dai mun zo mun gaji shi gurin iyayenmu tun dama, kuma dama muna sana'a mu noma.
Kamar shekaru nawa?
Sama mu dai kamar ni yanzu akalla dai zan shekara 80. Amma dama mun tadda iyayenmu a wannan guri.
To yanzu me aka yi a gurin har ya ja muku A baya ko kuma ya ba ku matsala?
Eh, to abin da ya ba matsala, gonakanmu da suke cikin nan, inda za mu zo mu noma su, su ne kawai muka ga za a toshe hanya, ba dama mu iya zuwa.
Me aka yi na toshe hanya?
Eh, to wannan dai titi da muke ganin ana yi, kuma za a dangashe gurin aka ce. To kaga an dangashe, talaka ina zai je? Je gurin manomin shi.
Gonakin naku sun kai nawa?
To ai kowanne da gonakansa da a taƙaice za mu kai sama da mutum 100.
A ƙarshe, Alhaji Hamid Sida Ali ya yi kira ga sauran al'umma da su riƙa kai rahoto kan irin waɗannan matsaloli don ɗaukar matakan da suka kamata. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Dan bindigar nan da ya fice wajen garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da ya addabi yankunan jihar Zamfara da wasu yankunan jihar Katsina, Kacilla Isuhu Yalo, da aka fi sani da Ɗan Isuhu, ya cimma sa'i. Lamarin ya auku ne da yammacin ranar Alhamis bayan ya daɗe yana wasan ɓuya da jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin takwarorinsa shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga a arewacin Najeriya da suke neman su rawa a jallo. Rundunar 'yan sandan Najeriya jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar ɗan bindiga a wata sanarwa da kakakin rundunar DSP Yazid Abubakar ya fitar. Haka kuma ɗan jarida mai bincike kan harkokin 'yan bindiga Munir Fura Girke ya tabbatar da kashe ɗan bindigar. Sanarwar 'yan sandan ta ce jami'an tsaro ne suka samu labarin 'yan bindiga da dama ɗauke da muggan makamai sun nufi garin Keta, inda jami'in tsaron haɗin gwiwa suka kai ɗauki, inda suka fafata da gungun 'yan bindigar na tsawon lokaci. Sanarwar ta ƙara da cewa an kashe ɗan sanda ɗaya da askarawan tsaron jihar Zamfara huɗu da 'yan sa kai guda biyu, sannan mafarauta biyu sun jikkata a lokacin artabin. To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Biyo bayan fashewar wasu manyan bututun ɗanyen mai a ƙasar nan a yankin Bodo a jihar Rivers da ke tura man zuwa ƙasar Nijar TNP, an samu raguwar man da ake sarrafawa. Manema labarai sun rawaito cewa a farkon makon nan ne lamarin ya auku, wanda ya haifar da fargabar yiwuwar samun raguwar ɗanyen man da ƙasar ke haƙowa. Bututun man na da ƙarfin da zai tura ɗanyen man da ya kai sama da ganga 450,000 a kullum, sai dai ba a san musabbabin fashewar manyan bututun ɗanyen man ba. Amma wasu bayanai sun sanar da cewa akwai batun yin zagon ƙasa ko kuma lalacewar wasu daga cikin bututun da man suka yi, da kuma barazanar da wasu 'yan tayar da ƙayar baya suke yi wa gwamnatin jihar Rivers. A yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin abin da ya janyo fashewar man bututun ɗanyen man da irin asarar da aka tafka da kuma yawan adadin waɗanda suka samu raunuka. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano ta shirya wa mambobinta liyafar buɗe baki a karon farko a tarihin ƙungiyar domin sada zumunci da tattauna muhimman batutuwan da suka shafi aikin jarida. Shugaban ƙungiyar, Comrade Suleiman Abdullahi Dederi, ya tabbatar da cewa sun yi wannan tunani ne domin samar da yanayin da zai ba da dama ga matasan 'yan jarida su gana da magabatansu.
Alal haƙiƙa, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, a tarihin ma'aikatar labarai da kuma ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen wannan jiha ta mai albarka, ba a taɓa haɗa wani zama makamancin irin wannan wanda zai zo ba wai kawai a ci a sha ba, a'a, a saurari iyayenmu da kakanninmu na wannan masana'anta domin su faɗakar da mu inda aka baro da inda ake a yanzu da kuma inda aka nufa domin mu gyara. Wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin a karkare wannan zama, ina so a ƙaddamar da wani ko kwamiti zan kira shi mai ƙarfin gasken gaske, wanda lokaci zuwa lokaci ƙarƙashin jagoranci wayannan kakanni namu za a ringa kiran mu ana haɗa mu muna irin wannan zama domin ƙaruwa da su da abin da Allah ya hore musu tun kafin a haife mu.
A nasa ɓangaren, kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana jin daɗin sa bisa wannan haɗuwa ta 'yan jarida, kuma ya sha alwashin haɗa kai da 'yan jarida domin cimma nasara da kuma tsaftace aikin na jarida.
Na ɗauki harka irin wannan ta jarida a matsayin a very noble profession.
Wanda amma ba za ka iya cimma abin da kake buƙata ba sai ka samu horo da ya kamata. Shi yasa na ɗau ƙuduri cewa dukkanin wanda suke aiki a kafa yaɗa labarai ko kuma a ma'aikatar yaɗa labarai da al'amuran cikin gida, akwai buƙatar su samu horon da ya dace. Shi yasa muka fara yin horo na dukkanin information officers ɗinmu. Mun yi karo na ɗaya, kuma yanzu bayan sallah akwai wani taron karo na biyu. Sannan bayan nan muka yi musu rajista a dukkaninsu da Nigerian Institute of Public Relations a yanzu, wanda bayan sallah za a yi induction in Allah ya da. Yanzu kuma mun ɗau gabarar shi ma Nigerian Society of Broadcasters, su ma tuni mun tattara sunaye su, ba kawai wanda suke aiki a ma'aikatar yaɗa labarai ba, har sauran kafafai ma gaba ɗaya na yaɗa labarai. Mun ɗebo mutane wani wajen biyar, wani wajen uku, mun haɗa da su da namu, su ma Allah da za mu yi musu rajista bayan sallan nan kuma a yi musu induction Allah ya.
A ƙarshe, tsohon ɗan jarida a nan jihar Kano Alhaji Ahmad Aminu ya shawarci 'yan jarida da suke taka tsantsan a yayin aikinsu da kuma faɗaɗa bincike domin gudanar da aiki bisa doron doka da kuma bin ƙa'idar aikin jarida.
Lokacin ritaya fa yana tahowa. Akwai buƙatar kowa ya shirya wa kansa what after retirement, me zan yi in na bar aiki? Kada mutum ya gama aiki zo yana ta kame kame, amma idan ya samu ya ɗan kama wani abin da zai kafa wanda watakila zai ci gaba da tafi da rayuwarsa, to rayuwarsa in Allah ya sai ta kyau.
To a ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila sun umarci wasu yankunan kudancin Beirut su fice daga yankunan. Sojojin sun ce za su kai hari ne kan 'yan ƙungiyar Hezbollah da ke kudancin Lebanon, waɗanda suka ce sun harba rokoki biyu zuwa Isra'ila. Sun ce sun yi nasarar kakkaɓo ɗaya daga cikin rokokin, yayin da ɗayan kuma ya gaza tsallakowa kan iyaka. Ko ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya yi gargaɗin cewa idan har ba a samu kwanciyar hankali a arewacin Isra'ila ba, to haka zalika ba za a samu kwanciyar hankali a Beirut ba. Sai dai Hezbollah ta ce ba ta da hannu a harba rokokin, kuma tana mutunta yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila da aka kulla a watan Nuwamba. Bangarorin biyu na ci gaba da zargin junansu da ƙin bin ƙa'idojin yarjejeniyar. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan na muhimmiyar tattaunawa a ziyararsa ƙasar Amurka. Tattaunawar na zuwa ne bayan Fidan ya gana da takwaransa na Amurka Marco Rubio, inda suka tattauna kan dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma batutuwan yankin, ciki har da tattaunawar da sabuwar gwamnatin Siriya da kuma tsagaita wuta a Gaza. Ministan ya kuma gudanar da wasu muhimman tattaunawa a ziyararsa ta kwanaki 2 a birnin Washington DC, inda ya gana da jami'an Amurka kan muhimman batutuwa game da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma batutuwan da suka shafi yankin. Fidan ya gana da ɗan majalisar Amurka Joe Wilson a ofishin jakadancin Turkiyya a babban birnin Amurka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta bayyana. Wilson na cikin kwamitin harkokin waje da na tsaro, kuma shugaba ne a kwamitin dangantaka tsakanin Amurka da Turkiyya da Amurkawa 'yan asalin Turkiyya a majalisar dokokin ƙasar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayar da shawarar samar da gwamnatin riko a Ukraine bisa jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Da yake magana a Putin ya ce idan aka yi haka, daga bisani sai a gudanar da zaɓe domin miƙa mulki ga abin da ya kira gwamnatin da za ta iya. A nasa ɓangaren wani minista A nasa martanin, wani minista a Ukraine ya ce a kodayaushe Mr. Putin na bujiro da batutuwa na rashin hankali domin jinkirta samun zaman lafiya. Wani mai magana da yawun Majalisar Tsaron Amurka ya ce kundin tsarin mulki da al'ummar Ukraine ne kawai za su iya zaɓen gwamnatin ƙasar. To a nan kuma, Firaministan Canada Mark Carney ya ce daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasarsa da Amurka ta zurfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro ta zo ƙarshe. Ya ce ya zama dole Canada ta rage yawan dogaro kan Amurka, saboda a yanzu gwamnatin Amurkan ba a bar dogaro ba ce. Mr. Carney ya ce ba su san mataki na gaba da Amurka za ta ɗauka ba, amma abin da suka sani shine za su yi tsara makomarsu. Mr. Carney yana magana ne bayan da shugaba Trump ya sanar da sabbin tsare-tsaren haraji kan dukkanin motocin da aka shiga da su Amurka daga ƙasashen waje, wani mataki da zai yi tasiri sosai akan Canada. Firaministan ya yi alƙawarin ɗaukar matakan ramuwar gayya da za su yi gagarumin tasiri kan Amurka, wanda kuma ba za su girgiza Canada ba. To kuma da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku Ya umarci al'umma da su fara duba jinjirin watan Shawwal na shekarar 1446 bayan hijira a Asabar ɗin nan. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi alƙawarin samar da ƙarin kayan aiki da ci gaba da inganta harkokin kuratan sojoji a cibiyar horar da sojoji da ke Zaria daidai da buƙatun zamani. Biyo bayan fashewar wasu manyan bututun ɗanyen mai a ƙasar nan a yankin Bodo a jihar Rivers da ke tura man zuwa ƙasar Nijar, an samu raguwar man da ake sarrafawa. A ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila sun umarci mazauna wasu yankunan kudancin Beirut su fice daga yankin. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.